To jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan shine Sanata Barau Jibrin daga Kano ta Arewa. Kano ta Arewa, wanda yake wakiltar irin su Tsanyawa, Bagwai, Shanono, Gwarzo, Bichi, Dawakin Tofa, Tofa da sauransu. A zaɓen da aka yi ɗin nan, a kujeru da aka fafata a Kano guda 24, afuwan, guda 23 ko da huɗu, guda 19 jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso da ta ci. Kaga ka san daga jin wannan cin zaɓen akwai guguwa. Dole za ka samu akwai wanda ma watakila ba da nagartar da ya kamata ya kada na APC, amma saboda guguwa mutane sun zaɓe shi. To amma me nake so in ce? Duk da wannan guguwar da har ruɓaɓɓe yake iya cin zaɓe, Barau Jibrin ya ci zaɓensa a APC kuma da gagarumin rinjaye, ba kan kankan ba, a'a. To me nake so in ce? Wannan yana ishara zuwa ga cewa idan ka samu dama ka taimaki al'umma, ka ƙaunaci mutane, ka dawo kai mu'amala da su, za ka ga ranar al'umma. Yau sai ga Barau Jibrin a lokacin da duk 'yan jam'iyyar shi suna faɗuwa zaɓe, shi ya zo ya ci zaɓe. Barau Jibrin ba ɗan jam'iyyata ba ne ba, ba mu taɓa haɗa siyasa da shi ba. Wannan ina faɗin gaskiyar magana ne, domin kowa ya san ba ƙwata ya ba ciye, ba ƙwata ya ba. Mutane ne suka dangwala mar, al'umma, ba robot ba, ba hakin ya ƙara ƙuri'a ba, jama'a ne. Duk da guguwar da kaga wannan iya nufin da babu guguwar Kwankwasiyya, da fa kayan da zai ma ya wuce haka. Ka fahimce ni? To a bisa ga wannan, duka 'yan siyasa sai su ɗauki izina. In ka samu dama, har su waɗanda suka ci yanzu a guguwa ɗin, darasi ne a gare su. Za mu yi magana, za mu zo mu yi program da jama'a akan wannan tsarin su gane cewa za mu zo mu yi program akan su waɗanda suka ci. Su ma wannan 'yar manuniya ce, idan ka yi abin da ya kamata, za a dawo irin wannan ranar buƙata kamar yau ne. Ita daɗin dimokuraɗiyya kenan. Saboda haka duk wanda ka ga ya faɗi, ai yana son kujerar. To ka san kujerar, amma ka ƙi yin abin da ya dace a kanta. Ai ka san abin da ake yin an hau kan kujerar, don me ka ƙi? Wannan ya yi.